العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke shiga cikin Alkur'ani domin zakulo ayoyi waɗanda suke da alaƙa da shahadatu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun ci karo tuntuni da aya ta 32 a cikin Suratu Ali Imran, wanda muke ta ninkaya a cikinta, wacce take da alaƙa da wannan ɓangare na kalmar shahada, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi sallama. Ita ce faɗin Allah maɗaukakin sarki: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qul ati'u Allah war rasul, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. To wannan aya mun faɗi abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim suka faɗa. Sheikhul Islam a cikin Fatawa juzu'i na 7, Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin juzu'i na 3, na ƙa'idoji guda biyar wanda ɗa'a ta ƙunsa. To ƙa'ida ta huɗu shine wa Allah yu'badallah illa bima shara'a, wanda kuma mun kawo har ta ba muka ba da misalin ƙungiyoyi da suka fanɗare a fanni na aƙida da kuma fanni na ibada. Samuwar jahamiya a cikin al'umma ya janyo ruɗuwar da yawa daga cikin mutane, waɗanda a sanadiyar haka aka samu ƙungiyoyi daban-daban na aƙida da kuma ƙungiyoyi na babi na ibada da kuma babi na suluki, waɗanda suka gina addininsu akan abin da ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya ci karo da abin da ya shafi da'a kenan. Wa Allah yu'badallah illa bima shara'a. Abu na biyar da suka faɗa shine mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallama wa taqdimuhu ala nafsi wal mali wal walad. Dole ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka fifita soyayyar akan dukiya da 'ya'ya, ka fifita soyayyar akan kankin kankama, ta inda idan aka faɗe shi zaka ji an faɗi wani daban. Yanayin da zaka dinga ji ya zama ba yanayi ne gama gari ba. Ka ji kana fatan burin Allah ya haɗa ka da shi, ka ji kana kuka saboda ya bar duniya kafin ka zo duniya, ka ji kana sa ran ina ma dai da yana nan ba za ka dinga rabuwa da shi ba, ka ji cewa komai nasa ya fi na kowa, ka ji farin ciki lokacin da ake ambatansa, ka ji kana son yawan ambatansa, ka ji cewa kai da za a karɓi dukiyarka da duk abin da ka mallaka a yadda ka gan shi da za ka iya bayarwa, ka ji cewa da za ka ga wani abu da yake da alaƙa da shi da Allah ne kaɗai zai raba ka da wannan abu. Ka ji kana son sahabbansa saboda shi, kana son iyalansa saboda shi, kana son duk wanda yake so saboda shi, kana son Usamatu bin Zaid saboda ya ce yana son sa, kana son Abubakar saboda ya ce shi ya fi so a cikin mazaje, kana son Aisha saboda ya ce shi ya fi so a cikin mataye, kana son Khadija saboda yadda manzo Allah ya ci gaba da santa har bayan rasuwarsa, kana son Huzaifa saboda manzo Allah yana sirri da shi, kana son Abu Ubaida saboda manzo Allah ya yabi amincinsa, kana son al-asharatul mubashsharuna saboda manzo Allah ya faɗi cewa dukkan su 'yan aljanna ne. Kai har dutsen Uhud da manzon Allah ya ce jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, ka ji muna kana son sa. Kana son Madina saboda manzo Allah sama yana son ta, kana son Makka saboda manzo Allah sama yana son ta. Duk abin da manzo Allah baya so ka ji kai ma baka son sa, baka ƙaunar sa. Anas dan Malik ya ce tun da ranar da na ga manzo Allah sama yana son kabewa, kawai na jini ma ina son kabewa. Ya taɓa mallakar silin gashi na manzon Allah sallallahu alaihi, haka ya dinga riƙe gashin nan, yayi wasiya kuma in ya mutu a binne shi da wannan gashin. Aka ce an ɗaga harshensa an sa masa gashin an binne shi saboda yadda yake son Annabi sama. Ka ji kana son yin mafarki da shi, in kai mafarki da shi ka ji kana kuka. Anas yake cewa kamar da Ahmad ya rawaito, ya ce qalla lailatun ta'ati illa wa ana ara fiha khalili Muhammadan sallallahu alaihi, da wuya in yi bacci in tashi, in kwana in tashi sai na ga mafarkin Annabi sama. Al-Musanna ya ce Anas yana faɗa haka yana kuka. Abdullahi dan Umar tunda manzo Allah sama ya rasu bi ta ƙofar ɗakunan mata Annabi sama sai ya gagare shi saboda tashin hankali. Ba a taɓa ambata Annabi sama ba sai yayi kuka. Ka ji cewa kullun ambatan ka shine, kullun sai ka tuna shi, kana jin tausayinsa da wahalhalun da ya sha, kana ƙaunarsa, yana birge ka, shine a gaban ka, shine abun kwaikwayon ka, shine abun koyin ka. To.
Wannan shine kana wa Annabi sama da'a. Amma ka ji cewa ana faɗa Annabi sama kana harkokinka, ba ka ma tuna shi sai ta kama, wallahi ƙarya kake, ba san Annabi sallallahu alaihi wasallam kake ba. Dole sai ka haɗa da soyayya da kuma biyayya. Da haka shi sa aka sa wannan ababi na da'a da biyayya. Shi yasa ko da Allah zai magana, sai magana biyayya dan ya yi nuni zuwa soyayya, dan sai ka so za ka bi. Kuma dukkansu ibadu ne masu zaman kansu wanda sai sun haɗu sannan za a samu ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya azurta mu da ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.